Da lumana. Ku dai ku buɗe akwatin TV, ku kalli Alu TV International, sun zarce wurin ba ku hoto mai kyau da kuma tsari na gari.
On the news tonight, Sokoto State Government closes three hotels in the Hajia Halima area. In a move to ensure the provision of quality healthcare service delivery in Sokoto, Ministry of Health distributes motorcycles to 244 health workers. A lovely evening and thank you for joining us tonight. Today is Monday, the 24th of November 2025, which is equivalent to 3rd of Jumada Thani, 1447 after the Hijrah of the Prophet, peace be upon him. I am Rahma Haruna Birniwa. A high-level Nigerian delegation led by the National Security Advisor Mallam Nuhu Ribadu held crucial discussions with U.S. officials in Washington, D.C., aimed at enhancing security partnerships and protecting Nigerian citizens. The delegation engaged with senior members of Congress, the White House, the State Department, and other key agencies, refuting allegations of genocide and emphasizing the impact of violence across religious and ethnic groups. The U.S. government expressed its intent to deepen security cooperation with Nigeria, offering enhanced intelligence support, expedited defense equipment processing, and potential provision of excess defense articles to combat terrorism. Additionally, the U.S. committed to supporting humanitarian efforts and strengthening early warning mechanisms. Both nations established a non-binding cooperation framework and a joint working group to coordinate these efforts. The Nigerian delegation reiterated its commitment to improving civilian protection measures while assuring citizens that decisive actions are being taken to secure the nation. A statement signed by Mr. Bayo Onanuga, the special advisor to the president on information and strategy, added that members of the Nigerian delegation included prominent figures such as Attorney General Prince Lateef Olasunkanmi Fagbemi and Inspector General of Police Mr. Kayode Egbetokun. The engagement underscores a constructive partnership between Nigeria and the U.S., focused on addressing security challenges and safeguarding vulnerable communities, especially in the Middle Belt. The Sokoto State Ministry of Land and Housing has announced the temporary closure of three hotels constructed within the residential area of Hajia Halima in the state metropolis. The commissioner of the ministry, Barrister Nasiru Aliyu Dansoho, made the announcement during an inspection visit to the area. Aminu Hussein Amanawa will tell us more.
Ziyarar dai na zuwa ne biyo bayan rahotannin da ma'aikatar ta samu dangane da haramtattun otal-otal ɗin da aka samar a yankin wanda tun da farko. The visit followed reports received by the ministry concerning the illegal construction and operation of hotels within the zone officially designated for residential purposes. The hotels affected include Dyson Guest House, Options X Luxury Hotel, and Triple Guest Inn, all in Hajia Halima area in the state. Barrister Nasiru Ali Dantsoho said the establishment of the hotels in residential areas Violates existing urban planning regulations and poses potential security and environmental concern for residents.
It's a welcome development. Its business is moving in Sokoto. We are not against it. We are very much happy about that. But the question is, for the purposes of our planning, if a particular area is designated as residential, if somebody wishes to change, he has to come to the ministry, pay necessary fees so that we redesign such area to residential area.
He emphasized that the ministry will not tolerate any form of illegal development, saying the affected hotels will remain closed pending further investigation and compliance with regulatory requirements. He urged developers and property owners across the state to seek proper approval before embarking on any construction project to avoid sanctions.
But we are happy that the businesses in Sokoto has received a tremendous improvement in terms of businesses. But we are calling on all the business owners to come forward so that we check their structure and see if we can allow such business to proceed.
The commissioner also assured residents that the ministry remains committed to ensuring orderly development and safeguarding the integrity of residential areas throughout Sokoto State. Aminu Alusian Amanawa reporting for Alu TV News.
Meanwhile, in an effort to strengthen healthcare services across Sokoto State, strong measures are being implemented with full commitment to achieving set targets. This was stated by the Commissioner of the Ministry of Health, Dr. Faruk Umar Abubakar, during the flag off of the distribution of motorcycles to local immunization officers across the 23 local government areas of the state. Health correspondent Aisha Abdullahi Aminu was there.
The Commissioner for Health, Dr. Faruk Umar Abubakar, stressed that judging by the numerous achievements recorded so far, the ministry has witnessed a significant positive transformation. He said the motorcycles distributed will go a long way in reducing the issue of maternal and child mortality across the state. The commissioner further highlighted the role of development partners in supporting one of the state government's key priorities, ensuring improved healthcare services as part of its nine-point agenda.
Number of policies and programs which the ministry is well coordinated, and I wish to inform you we have adopted strategically the sector-wide approach where we adopted one program, one mission, one objective, and one result. This has continued to yield positive results that have been just attested last week, which the SA Primary Healthcare has just informed you. It is attributed to our focus of strategic approach of uniting all our policies and programs in one direction, and we are making one result at the same time.
In his welcome address, the acting executive secretary of State Primary Healthcare Development Agency, Dr. Bilyaminu Yari Sifawa, said the extended effort is to serve the 244 wards across the 23 local government areas of the state. He also acknowledged the unwavering commitment of the Sokoto State Governor to prioritizing the health sector. In his remarks, the special advisor on the Primary Healthcare Development Agency, Dr. Muhammad Bello Marnona, described the ongoing initiatives as historic efforts to improve maternal and child health care. He stated that these interventions have positioned the state among the top performers in delivering quality healthcare services. Representatives of WHO, AFENET, Solina, the Bill Gates Foundation and primary healthcare directors reaffirmed their mission to ensure that no one in the state is left behind. They commended the outstanding efforts of the state government in bridging the gap between healthcare services and grassroots communities. The commissioner later symbolically flagged off the distribution of motorcycles to enhance prompt service delivery. Other dignitaries present at the event included directors from the Ministry of Health, development partners and other stakeholders. Aisha Abdullahi Aminu, Alu TV News.
Thank you. And don't forget you are watching Alu TV live news transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also view us on our social media handles at Alu TV on YouTube channel, While on our Facebook page, you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. Now back to the news. Now, the Sokoto State government has reaffirmed its commitment to eliminating malaria across the state. This assurance was given by Hajia Luba Hassan, Secretary of the State Malaria Elimination Agency, during her inspection visit to the ongoing fumigation exercise in the state. Correspondent Rabiu Abdullahi Wakili has more.
The fumigation exercise, which has been ongoing for the past 3 days, continues to demonstrate the government's determination to eliminate malaria across the state. The Secretary of the State Malaria Elimination Agency, Hajia Luba Hassan, explained that all five selected local government areas have commenced the exercise as planned.
So I have to come and supervise the people that are fumigating this settlement. So I'm here. There is no any problem because whatever we advise them to do, they are on their way doing it, because we said they should make sure that there is no any problem or no any harmful to the people of the area.
She also reaffirmed the state government's readiness to do everything possible to protect the health and well-being of its citizens. Hajia Luba also called on the personnel undertaking the exercise to sustain their effort to ensure that the remaining communities are covered. Speaking to journalists, the chairman of Sokoto South Local Government, Honorable Ya'u Muhammad Danda, who was represented by his vice, Umar Faruku Garba, commended the state government, the Ministry of Health, and the Malaria Elimination Agency for their tireless effort toward eradicating the malaria surge in the state. He expressed optimism that with such interventions, the issue of malaria would be drastically reduced in the affected communities.
For our own side, my local government chairman, Malam Ahmad Danda, really prepared for this fumigation program. We are going to cover all our 11 ward, inshallah. After this, after state finish their own, then we are start our own, inshallah.
In all areas visited, residents expressed appreciation to the state government for showing concern and taking this important step to address malaria-related challenges in their communities. The area visited include Tudun Wada Specialist Hospital Sokoto, Maryam Abacha Women and Children Hospital, Gidadawa Women and Children Clinic, and Bello Way, all located in Sokoto North and Sokoto South local government areas. Reporting for Alu TV News, Rabiu Abdullahi Wakili.
Well done, Rabiu. And that is all of the news for today. But before we go, here are the main points again. We told you earlier that Sokoto State government has closed down three hotels in Hajia Halima area for illegal construction. And lastly, the Ministry of Health, Sokoto State, has distributed motorcycles to 244 health workers across 23 local governments. And that wraps up the news update for today. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the rest of the team, I am once again Rahma Haruna Birniwa. And as always, thank you for the privilege of your time. Good night.
Gwamnatin jihar Sokoto ta rufe otal guda uku da aka samar haramtattu, wato a unguwar Hajiya Halima da ke nan birnin Sokoto. A wani ƙoƙari na tabbatar da cewa an samar da lafiya ingantacciya ga al'ummar jihar nan ta Sokoto, ma'aikatar lafiya ta jiha ta bayar da wato babura ga kimanin ma'aikatan lafiya 244 da ke a jihar ta Sokoto. Masu kallo, lale marhaban da kasancewa da ku a labarun Alu TV. Yau dai muna Litinin 24 ga watan Nuwamban 2025, daidai da 3 ga watan Jumada Sani na shekarar Musulunci ta 1447 bayan hijirar fiye halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Aminu Alhussein Amanawa. Wata ƙaƙƙarfar tawagar Najeriya ƙarƙashin jagorancin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ta gana da manyan jami'an Majalisar Dokokin Ƙasar Amurka da ofishin na kula da harkokin addini na fadar White House da ma'aikatar harkokin wajen Amurka da ma Majalisar Tsaro ta ƙasa da ƙasa da kuma ma'aikatar tsaro duka na ƙasar Amurka. Tawagar Najeriya ta ta zargin kisan kiyashi da ake yi a Najeriya, inda ta jaddada cewa munanan hare-hare na shafar iyalai da ma al'ummomi daban-daban. Tawagar ta kuma watsi da irin kalaman da ake amfani da su wajen siffanta lamarin, inda ta ce irin wannan abu zai iya raba kan 'yan Najeriya tare da gurɓata hakikanin abin da ke faruwa a ƙasar. Gwamnatin Amurka dai tun da farko ta sha alwashin tallafawa da mahaɗa kai da Najeriya domin tallafawa lamuran tsaronta da tallafawa ɓangaren samar da bayanan sirri da kuma kayan aiki da za su taimaka wajen kawar da ɓata gari a ƙasar, musamman ma 'yan ta'adda. Haka ma gwamnatin Amurkan ta sha alwashin ci gaba da bayar da tallafi, musamman na jin kai, domin da kuma abin da ya shafi samar da wato kayayyakin da za su iya taimakawa za a iya gano wasu daga cikin matsalolin tun kafin su wakana. Ƙasashen biyun dai sun amince da aiwatar da wani tsarin haɗin gwiwa cikin gaggawa da kuma kafa ƙungiyar haɗin gwiwa don tabbatar da tsarin bai ɗaya na haɗin gwiwa a ɓangarori da aka cimma matsaya a kan nasu. Haka ma ayarin Najeriya dai sun sha alwashin ci gaba da kare 'yan ƙasa tare da bayar da tabbacin cewa za su yi duk mai yiwuwa domin kare martabar Najeriya. Wani bayani da kakakin fadar shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar ya bayyana cewa tawagar, haka ma akwai babban mai bawa shugaban ƙasa shawara kan lamuran yaɗa labarai da tsare-tsare, da kuma wasu mambobi da suka haɗa da babban jojin tarayyar Najeriya Prince Latif Olasunkanmi da babban sufetin 'yan sanda na ƙasa Mr. Kayode Egbetokun. Tattauna dai na ƙara fitowa fili da irin ƙoƙarin da Najeriya da ƙasar Amurka ke yi, musamman domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke addabar al'umma marasa ƙarfi, musamman ma a yankin tsakiyar ƙasar nan. Ma'aikatar filaye da gidaje ta jihar Sokoto ta bayar da sanarwar rufe wasu otal-otal guda uku da ke Hajiya Halima da aka samar ba bisa ƙa'ida ba. Kwamishinan wannan ma'aikatar, Barista Nasir Ali Dan Tsoho, shine da ya sanar da hakan lokacin da ya kai ziyara domin duddubawa biyu bayan wasu rahotannin da suka samu kan waɗannan otal da ke gudanar da ayyukansu a unguwar ta Hajiya Halima. Ga rahoton wakilinmu. Ziyarar dai na zuwa ne biyo bayan rahotannin da ma'aikatar ta samu dangane da haramtattun otal-otal ɗin da aka samar a yankin, wanda tun da farko an tsara yankin ne ya kasance wajen hada-hada da kuma zaman al'umma. Otal-otal ɗin da lamarin ya shafa dai sun haɗa da Dyson Guest House da Option X Luxury Hotel, sai kuma Triple C Guest Inn, dukkaninsu da ke Hajiya Halima a nan birnin Sokoto. A cewar kwamishinan ma'aikatar filaye da gidaje na jihar Sokoto, Barista Nasiru Ali Dan Tsoho, samar da otal-otal a wannan wajen ya saɓawa dokokin da suka shafi tsara birnin Sokoto, Musamman da kuma sha'ani na tsaro da kuma sha'ani na muhallin yankin.
Yanzu wannan wurin da muka sani wurin zaman jama'a ne ya koma inda ake kasuwanci. Abin da ke taɓa mu shine da ake ta gine-gine ba tare da samun dama ko kuma a canzawa daga gida zuwa wurin kasuwanci ba. Kuma wasu gidaje ana haƙa su ne bisa ga abin da aka isko. Dama waɗannan ginonin sun daɗe, a zo kawai a sa rodu a tasuwa. Wannan haɗari ne ƙwarai da gaske, kuma gwamnati ba za ta amince da haka ba.
A cewar Nasiru Ali Dan Tsoho, a don haka ma'aikatar ba za ta saka ido ba tana ganin ana aiwatar da duk wasu abubuwa da ba su dace ba, musamman na samar da otal-otal, inda mai bayyana rufe otal-otal ɗin har sai zuwa lokacin da suka cika dukkanin sharuɗan da aka gindayawa.
Shi yasa muka kira dukkan 'yan kasuwar da ke waɗannan ayyuka da su zo mu duba mu gani in abin da ke waye ne, kuma a ba da shawara. Sannan kuma waɗanda ke da wannan kasuwanci su canza daga wuraren kwana zuwa wuraren kasuwanci. So da cikin planning abin gamu zai kasance cewa wannan shi yanzu an gano ta koma commercial area.
Kwamishinan ya sha alwashin cewa ma'aikatar kula da filaye da gidaje ta jihar Sokoto za ta ci gaba da kasancewa na ganin cewa ana bin doka da oda wajen sha'anin muhalli. Ƙarshen rahoton kenan, Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV. Nan kuma a ƙoƙarin da yake ko kuma ake na inganta lafiyar al'umma jihar nan ta Sokoto, gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana cewa tana ɗaukar matakai da ma ɗabbakar da shirarruwa da ke da manufar samun wannan nasarar. Kwamishinan ma'aikatar lafiya ta jihar Sokoto, Dr. Faruk Umar Abubakar, shine da ya bayyana haka lokacin ƙaddamar da shirin bayar da babura ga jama'an kula da rigakafi na ƙananan hukumomi 23 da ke a jihar nan ta Sokoto. Wakilarmu Aisha Abdullahi Aminu ta halarci taron, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Kwamishinan Lafiya Dr. Faruk Umar Abubakar ya jaddada cewa bisa la'akari da gagarumin ci gaban da aka samu zuwa yanzu, ma'aikatar ta samu sauyi mai ma'ana da kuma tasiri. Ya ce baburan da aka raba wa ma'aikatan za su taka muhimmiyar rawa wajen rage matsalolin mace-mace na mata masu juna biyu da ƙananan yara a faɗin jihar. Kwamishinan ya ƙara bayyana muhimmiyar gudunmawar ƙungiyoyin tallafawa wajen tallafawa ɗaya daga cikin muhimman manufofin gwamnatin jiha, wato inganta harkar kiwon lafiya, wanda ke ɗaya daga cikin ƙudurorin gwamnatin guda tara.
Shi rigakafi yana da matsayi ga al'umma. Shi yasa mai girma gwamna duk abin da aka buƙata, in dai harkar da ke ƙara ma lafiya inganci, to za a yi shi. Wannan buƙata ta samar da abin hawa don a inganta allurar rigakafi a karkara duka ƙananan hukumomi, shi yasa mai girma gwamna ya aminta nan take ya da a sayo waɗannan masuka don a raba ma jami'an da ke kula da aikin rigakafi na allurori, ba wai wanda ake yi na ƙasa ba, har dai wanda ake yi koyaushe. Kaga an ƙara musu ƙarfi, suna da ƙarfin gwiwa zuwa su kula su ga cewa ana gudanar da wannan alluran rigakafi ta kowane saƙo da lungu cikin jihar Sokoto.
Da yake jawabin maraba, muƙaddashin sakatare na hukumar Dr. Bilyaminu Yari Sifawa ya ce wannan karamcin an yi shi ne domin tabbatar da sauƙaƙa kiwon lafiya ga dukkan gundumomi 244 da ke cikin ƙananan hukumomi 23 na jihar. Haka kuma ya yaba da jajircewar gwamnan jihar Sokoto da ya sanya harkar lafiya a sahun gaba a ayyukan gwamnati. A nasa jawabin, mai ba da shawara na musamman na hukumar samar da kiwon lafiya matakin farko, Dr. Muhammad Bello Marnona, ya bayyana waɗannan ayyuka a matsayin tarihi domin kuwa za a inganta lafiyar mata masu juna biyu da ƙananan yara. Ya ce waɗannan matakai sun sanya jihar cikin jerin jihohin da ke samun ci gaba wajen baiwa al'umma ingantaccen kiwon lafiya. Haka ma wakilai daga WHO, AFENET, Solina, Gidauniyar Bill Gates da daraktocin kiwon lafiya matakin farko sun sake jaddada ƙudurinsu na tabbatar da cewa kowa zai samu ingantaccen lafiya a jihar. Sun yaba da ƙwazon gwamnatin jihar wajen rufe gibi da ke tsakanin hidimar kiwon lafiya da al'ummar karkara. Daga bisani, kwamishinan ya ƙaddamar da rabon baburan a hukumance domin fara aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Sauran manyan baƙi da suka halarci taron sun haɗa da daraktocin ma'aikatan lafiya, ƙungiyoyin tallafawa da sauran masu ruwa da tsaki a jihar. Aisha Abdullahi Aminu, labarun Alu TV.
To madalla masu kallo, kada ku shafa labarai da rahotannin na zuwa muku ne kai tsaye daga gidan talabijin na Alu TV da ke yada shirye-shirye a Sokoto, cibiyar daular Usmaniya. Ku bibiyan ma shafukanmu na sada zumunta, musamman na YouTube muna Alu TV, sai kuma Facebook Alu TV News. Kazalika ku iya sauke manhajar mu a Play Store idan kuka rubuta Alu TV domin kallon labarai da rahotanni a kowane lokaci a kuma duk inda kuke. Tunan kuma gwamnatin jihar Sokoto ce ta nana ta kokarinta na ganin ta daƙile matsalar zazzaɓin cizon sauro a faɗin jiha. Wato ba da tabbaci hakan daina zuwa ne a ta bakin babbar sakataren da sassuwar hukumar kula da kawar da zazzaɓin cizon sauro ta jiha, Hajiya Luba Hassan, a lokacin da ta kai ziyara kan cigaba da aikin feshin maganin sauro da ake yi a wasu sassan birnin jiha. Wakilin Rabiu Abdullahi Wakili na tare da tawagar, wato sakatariyar, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ke gudanarwa na tsawon kwanaki 3 na ci gaba da nuna ƙudurin gwamnati na kawar da cutar zazzaɓin cizon sauro a faɗin jihar ta Sokoto. Sakatariyar hukumar yaƙi da malaria ta jihar Sokoto, Hajiya Luba Hassan, ta bayyana cewa dukkanin ƙananan hukumomi biyar da aka zaɓa sun fara aiwatar da aikin kamar yadda aka tsara.
Kirana ga al'umma da Allah su ba da goyon baya. Sannan su kuma ma'aikatanmu waɗanda za su feshi su tabbatar da cewa sun kare kansu kuma sun fesa maganin ga ta bisa yadda ba zai cutata ma al'ummanmu ba.
Ta kuma tabbatar da shirin gwamnatin jihar na ci gaba da ɗaukar matakan da suka dace domin kare lafiyar jama'a da inganta jin daɗin su. Hajiya Luba haka kuma ta yi kira ga ma'aikatan da ke gudanar da aikin da su ƙara azama domin tabbatar da cewa dukkan sauran unguwannin da ba a kai ba su ma su amfana. Da yake zantawa da manema labarai, shugaban karamar hukumar Sokoto ta Kudu, wato Honorable Ya'u Muhammad Danda, wanda mataimakinsa Umar Faruku Garba ya wakilta, ya yaba wa gwamnatin jihar da ma'aikatar lafiya da hukumar yaƙi da zazzaɓin cizon sauro bisa ƙoƙarin da suke yi ba tare da gajiyawa ba wajen ganin an kawar da yaɗuwar cutar a faɗin jihar. Yana mai bayyana fatan cewar da irin wannan ƙoƙarin zazzaɓin cizon sauro zai rage a yankunan.
Da zarar jiha ta ƙare nata, mu ma za mu fara namu insha Allah. Za mu zagaye dukkan mazaɓin mu 11. Magani yana nan ƙasa, kayan aiki suna nan ƙasa. Ganin jiha ta fara muka ɗauke cewa jiha ta yi nata, idan ta yi nata mu ma za mu zo daga baya mu yi namu biiznillahi ta'ala.
A duk wuraren da aka ziyarta, mazaunan yankunan sun bayyana farin cikinsu da godiyarsu ga gwamnatin jihar bisa kulawar da ta nuna da kuma ɗaukar wannan muhimmin mataki domin magance matsalolin da suka shafi zazzaɓin cizon sauro a cikin al'umma.
Na ga aiki da ake gayi tsakani da Allah ya yi, kuma Allah ya taimaki gwamnati ga tamu. Kuma lalurar da aka zo ana mana, Allah ya sa mai amfanin mana.
Wuraren da aka ziyarta dai sun haɗa da Tudun Wada, asibitin ƙwararru ta jihar Sokoto, asibitin mata da yara ta Maryam Abacha da kuma asibitin mata da yara da ke unguwar Gidadawa da titin Bello Way, duk da ke cikin ƙananan hukumomin Sokoto ta Kudu da Sokoto ta Arewa. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Rabiu Abdullahi.
To an gaida Rabiu da wannan rahoton, wanda kuma da rahoton naka ne labaran na wannan yammacin suka kammala. Sai dai kafin mai sallama, tun da farko ko riga da kun ji cewa gwamnatin jihar Sokoto ta rufe wasu otal-otal da guda uku da ke unguwar Hajiya Halima bisa samun su da samar da guraren ba bisa ka'ida ba. Haka ma mun labarta muku cewa ma'aikatar lafiya ta jihar Sokoto ta bayar da babura kimanin 244 ga jami'an kula da lafiya na ƙananan hukumomi 23, duk a ƙoƙarin da ake domin inganta lafiyar al'umma. Masu kallo, a madadin editan labaran Bashar Abubakar da ma dukkan waɗanda suka taimaka wajen samun nasarar su, Aminu Alusin Amana sunana da na fassara na karanto ke fatar mu kasance lafiya.